Kai mai girma gwamna, na rantse maka da zatin Allah, duk abin da zan gaya maka ban maka sharri ba ko ba zan maka kazafi ba. Kuma duk ran Allah sallallahu alaihi wasallama, na biyu mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, na uku kuma A'in Jafarin nan da ake zagi, ake turo karnukan farauta suke mata cin mutunci da kazafi. Wallahi azimu, gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, ne maka alkawari ba zan taɓa maka sharri ba a rayuwa. Kuma ni ba zan zage ka ba, saboda in na zage ka na zagi iyayena. Amma duk abin da in afku na gaskiya mun yi shi da ni da kai, idan gabarsa ta zo zan faɗi gaskiya. Ni akan faɗar gaskiya ake turowa daga APC yanzu buhun kusa za mu ta mata kofi APC Gandujiya ko kuma APC Abba tsallake katanga Gandujiya. Ni wasu ba da su za a kira APC ba yanzu. Su saboda haka ni duk abin da zan faɗa wa mutum gaskiya zan gaya mai. Kuma ni ba na shakkar Injiniya Abba Kabir Yusuf akan gwamnatin ka a turo a ci mutuncin Aisha Jafar, wallahi ba na gudu, kuma ba na gudun amin kazafi. Kaga ina so in sanar maka da kai da masu sawar da karnukan farautar zuwan, Allah yana kallon ku kuma yana rubuta shi a Lauhil Mahfuz, kuma yana littafin sun rubuta shi, a ya rubuta shi a Lauhil Mahfuz, daman zai afku, kuma yana nan a rubuce a littafin ku. Ko ku ɗauka kitabiyin biya min ko ki ɗauka kitabiyin biya sa.
Wai Hajji A'in Jafari, me ya kawo irin waɗannan maganganu?
Misalai ne, ka gane ko? Ɗan jarida, kai tambaya nake baka amsa. Dalilin saukata, aini na ɗauka da na sauka, gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf zai yi murna i farin ciki, na bi babansa wanda silarsa zama daidai a rayuwa. Me ya zama daidai? Ka samu daraja, ka samu mutunci, ka samu ɗaukaka, a yadda da kai, a amince maka. Yanzu wannan butulcin da aka yi mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, ka gaya mun, Injiniya Abba Kabir Yusuf da shi da tawagar da suka tafi APC, faɗan wanda zai kuma yadda da su a rufe ɗaki a gulla amana, na rantse da zatin Allah ba za su kuma samu ba.
Ga shi sun shiga jam'iyyar APC har ana lale maraba da zuwan su.
To haka yana lale maraba da zuwan su ma yan jam'iyyar suna kumi-kumi, an zo za a danne su. Ka bari su je su congress ɗin su ta yadda mai bakin mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa. Ya ce ai ba zo wajen ba, ka tsaya mana ai wata 3 a tsarin na ma haƙoƙina da na kashe, iya kuɗi na kaɗai da na kashe a wannan tsarin, ƙyashi ba zai bari a miƙo min ba.
Wai wannan Ana ganin gwamnati ta ɗauko ki ta baki mukami kuma rayuwar ki ta sauya.
Ka gane? Da ta ɗauke ni ta ba Wace rayuwa? Wace rayuwa ce ta sauya? Abba ya same ni mai arziki, ya kuma ci arzikin arzikin da kuɗin na iba na mai kamfen, dukiyata da ta marayu. Tun da nake yan jihar Kano, tun da aka kafa gwamnati sai da aka yi wata 7, kai sai da yan social media suka dinga ɗora hotuna na suna trending. Kai, Abba bai bani advisor ba, kuma daman advisor nan a rubuce take, an rubuta ta an ajiye ta. Kasan da za a yi mukaman sai aka shiga ɗaki, sai aka rufe ƙofa da mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma Kwamar Aminu Abdulsalam da gwamnan jihar Kano. Sai aka ce duk waɗanda suka yi wahala a ɗauko su. To ni ai Abba ma ya manta da suna na sai da Kwamar ice Ayin Jafaru.
A ina ya manta da
Deputy gwamna ƙwarai ko. To ai ko ne ya girmi kaka. Ya ba ya ma manta da ni ai.
Baya Ɗauki nauyi.
A ba da rabon mukaman. Sai da mai girma Kwamarar Aminu Abdulsalam ya ce A'in Jafaru me matsayarta. Shi ka san mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso zuba musu ido ya baya cewa uffan. Idan sun cewa na ice ya dace, in sun cewa na ice ya dace, in sun cewa na ice ya dace. Iyalinsa shaida ne. In ta fara kira na, na ce mata wallahi na sauka, ta gaya masa ba zan yi ba, ba zan yi ba. Aka kira ni, aka babba ni haƙuri, aka ce ba haka bane, aka ba da mukami nake ɗaukan albashi. Na rantse muku da zatin Allah, 'yan jihar Kano, ₦10 idan Abba ya taɓa min approving, to na yadda i ƙaryata ni. Ai ba a yi wa gwamnati sharri. Ni yanzu na gaya mai duniya, mai girma gwamna, baka taɓa min approving ɗin ₦1,000 ba. Kai, ₦10 a rubuta ta a rubuce approval ce, babu ita. Baka taɓa min ba.
Baki albashi.
An Allah tsaya, ɗan jarida. Su saboda haka in kuma kayi min na ma ƙarya, naga wata ma cewa ta Allah ya isa bata yafe ba ƙuri'arta, ka ɗauki matakin jami'an tsaro.
To kuma ni tun da sharri na maka, kai min approval ɗin nan ban maka ba, ba za a kunyata ni a duniya ba, ba za a kunyata ni a duniya ba. Saboda Allah a kamo ni ga approval ɗin da kai min na karyata. Office ɗina advisor ce